Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Najeriya ta shigar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i gaban kotun tarayya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin Najeriya ta shigar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i gaban kotun tarayya bisa zargin sa da naɗar wayar mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu ba tare da izini ba. A ranar 13 ga watan Fabrairu ne, lokacin da ya yi fira da kafar talabijin ta Rise, Rufa'i ya bayyana cewa Nuhu Ribadu ne ya bayar da umarni a kama shi, kuma ya gano hakan ne bayan wani ya saurari tattaunawar waya ta mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu. A cikin karar da gwamnatin ta shigar, ta ce kai Malam Nasir El Rufa'i ka amince a hirar da aka yi cewa kai da abokin aikinka kun naɗi wayar Nuhu Ribadu ba bisa doka ba. Wannan ya sabawa sashi na 12 sakin layi na 1 na dokar hanawa da daƙile laifukan intanet ta 2024. A tuhuma ta biyu kuma, gwamnatin tarayya ta zargi Nasir El Rufa'i da cewa ya san wasu da suke naɗar wayar mutane ba bisa ka'ida ba, amma bai kai kararsu ga hukumomin tsaro ba, inda takardar karar ta ce wannan ya sabawa sashi na 27 sakin layi na ba na dokar hanawa da daƙile laifukan intanet, wadda hakan laifi ne. A makon da ya gabata ne wasu jami'an tsaro suka yi yunkurin kama El Rufa'i a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja bayan komawa Najeriya daga ƙasar Masar, sai dai ya ƙi bin jami'an tsaron, inda ya bukace su da su bashi takardar gayyata. A wata hira da sashin Hausa na BBC, El Rufa'i ya bayyana matakin a matsayin wata bita da kullin siyasa, kuma ya zargi gwamnati da yi wa 'yan adawar siyasa barazana domin tursasa masu sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Tsohon gwamnan jihar Kaduna na cikin manyan 'yan siyasa da suka fita daga jam'iyyar APC bayan babban zaɓen 2023, inda suka koma jam'iyyar ADC da niyyar kalubalantar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a babban zaɓen ƙasar da za a gudanar a shekara mai zuwa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.